5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuka samu a daidai wannan lokaci.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a daidai wannan lokaci. A yau sashen Hausa na RFI ke cika shekaru 19 cif cif da fara yada shirye-shiryenta ga al'umma a faɗin duniya. Sannan a cikin labarin namu za ku ji cewa masu ikirarin jihadi sun kashe masunta 33 a wani hari da suka kai a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Sannan Burtaniya ta ware miliyoyin daloli a matsayin taimakawarta na ganin an kawar da cutar Ebola da ta barke a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Sai kuma Iran da ta bayyana cewa ta mallake wasu yankunan ruwa na yankunan haɗaɗɗiyar daular Larabawa. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Rahotanni daga yankin tafkin Chadi na nuna cewar mayaƙan Boko Haram sun kashe masunta 33 a wasu wato hare-hare da suka kai a jihar Borno da ke shiyar arewa maso gabashin Najeriya. Bayanai na nuna cewa a ranar Litinin ɗin da ta gabata ne da aka kai hari na farko, inda aka kashe mutum masunta sai kuma wasu shida a Dikwa. Alhaji Abubakar Gamandi shugaban ƙungiyar masu kamun kifi ne a jihar Borno, ya kuma yi mana ƙarin haske a kai.
Litinin da ya wuce an turo min da labarin cewa akwai wasu mutane daga Mafa da 'yan gudun gida da kuma mutanen gari haka wanda suka tafi kudancin Mafan nan irin neman kifi haka da yake ƙasar ɗin nan wanda mu muke ce mishi gaiwa, wasu kuma suna ce mishi buningil da harshen Kanuri haka. To shine wajen dawowar su aka ce sun haɗu da 'yan ta'adda kuma sun yi musu kisan gilla haka kusan mutane 27 kamar yadda labari ya same ni. Wasu ba membobinmu ba ne, amma dai duka shi mai kama kifi inda yake, to in muka ji ya samu wani abu to muna ɗaukar shi akan cewa mutanenmu ne, musamman in dai neman kifi ne to kaga za mu ci membobinmu ne. Kullum muna iya yin ƙoƙarin mu a matsayin mu na shugabanni cewa mutane kuna kiyaye duk inda yake da haɗarin rayuwa, domin sai akwai rayuwar ne abin da ta samu zai mata amfani. To amma mutane kullum abin da suke gaya mana cewa shine to idan ka zauna ma mutuwar za ka yi, saboda ba wanda zai ɗauka ya baka. To kaga shi yasa wasu suke yin kukan kura kawai su ce su gwamma su tafi ma ko da mutuwa ne ma su je su mutu. Wasu in za su fita kana ganin 'ya'yansu na kuka, matansu suna kuka, su kansu ma suna hawaye, dan saboda me inda za su fuskanta din sun san laluran da yake ciki.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da nasarar kama waɗanda ake zargi da aikata laifuka daban-daban har su guda 248 a cikin wata guda, waɗanda suka ƙunshi 'yan fashi da makami da masu garkuwa da mutane da masu safarar miyagun ƙwayoyi da dai sauransu. Khamis Sale ya haɗa mana rahoto a kai.
A cikin wannan lokaci mun samu rahotanni na fadace-fadacen daba a cikin birnin Kano, musamman
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori kenan a lokacin da yake gabatar da waɗanda ake zargi gaban manema labarai a shalkwatar rundunar da ke Kano. Ya ce a lokacin wannan aiki da suka gudanar daga 20 ga watan Afrilu zuwa 20 ga watan Mayun nan, sun samu nasarar kama masu fashi da makami 18 da masu garkuwa da mutane 5 da masu safarar miyagun ƙwayoyi 32 da ɓarayin mota 12 da na adaidaita sahu 11 sai kuma 'yan daba 149. Koya al'ummar da ke zaune a yankunan da 'yan daba suka addabe su suka ji da wannan nasarar kame?
Wannan abu ne yayi mai kyau. Fata dai kawai idan aka kama waɗanda suke da hannu a cikin shi wannan al'amari ya zama an hukunta su.
Bello Haruna. Gaskiya mun yi farin ciki sosai. Allah ya ba su ikon ɗorewa a haka. Allah ya sa kuma duk wanda aka kama a hukunta shi.
CP Ibrahim Adamu Bakori ya ce baya ga masu aikata laifi da suka kama, haka nan sun kuma samu nasarar kama tarin makamai.
Abubuwan da aka kwato: bindiga pistol guda ɗaya, bindigogin gida ƙirar revolver guda huɗu, bindiga revolver ta gida guda ɗaya, bindigar gida babba guda ɗaya da harsasai guda biyar, adduna guda 232, wuƙaƙe 374, kwari da baka biyu da kibiya 23.
Jihar Kano dai na fama da matsalar 'yan daba, don haka ne ma kwamishinan 'yan sandan jihar ya nemi al'umma da su ci gaba da ba su goyon baya don kawo ƙarshen matsalar.
Kamfanonin jiragen saman Najeriya sun ƙara farashin tikitinsu wadda zai fara ne daga 200,000 a mafi ƙarancin wato farashi. Jaridar The Guardian ta ƙasar ta bayyana cewa ƙarin kuɗin tikitin kamfanonin da suka yi da kashi 100 ba shi da wata alaƙa da hauhawar farashin mai da ake fama da shi a faɗin duniya. Wasu bincike sun nuna cewa mafi akasarin kamfanonin jiragen saman sun ƙara kuɗin, kaɗan ne daga cikinsu ba su ƙara ko sisi ba.
Sannan a wani ɓangare dai a Najeriya, gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya janye daga wato neman tikitin takarar kujerar ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Gwamnan ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba mai taken ƙudurina na janyewa daga zaɓen fidda gwani na APC, inda ya ce ya yi alkawarin marawa duk wanda ya yi nasara baya. Inda yake cewa bayan dogon nazari da ya yi da shawarwari da dangi da abokai da kuma abokan aiki, ya janye ne daga zaɓen neman cikin gida na jam'iyyar ta APC na gwamna Fubara. Ya kuma ce tsakanin san da yake wa wato jihar ta Rivers ne ya sanya ya janye, domin baya son abin da zai haifar da wata matsala. Ministocin harkokin cikin gidan ƙasashe uku mambobin ƙungiyar AES sun gudanar da taro a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, inda suka tattauna kan yadda za a shigar da wato tubabbin wato 'yan bindiga a cikin al'umma. Azima Bashir Aminu ta wato ta yi mana ƙarin bayani.
Ministocin ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Nijar, wannan karo har ma da Togo, sun bayyana a wannan shiri a matsayin yunkuri don ƙara samar da yarda a tsakanin al'ummomin yankunan da ke fama da rashin tsaro. Hamadu Haruna, ɗan jarida mai bincike kan lamarin tsaro, ya ce ba mafita sai wannan.
Ba da bakin bindiga kaɗai ba ake iya cin galaba. Dole ne sai gwamnati da ma al'umma da kanta ana bullo da dubaru ta hanyar nan yadda za a samu a ciwo kan wannan matsala. Ɗan ta'adda ya aje makami ya zo ya tuba, ga al'umma dai abu ne mai wuyan karɓuwa, amma duk da haka al'umma ta amince. Tun daga shekara ta 2017 da aka fara wannan abu har izuwa yanzu, jihar Diffa dai ba mu ga ba wani matsala wanda ya kunno kai wanda wa'annan mutane. Ina gani wannan ita ce hanya a yau mu bullo ma wannan matsala.
Dr. Nafi'u ya jima yana bin diddigin wannan batu na taɓarɓarewar tsaro a yankin Sahel, ya ce ba wani abin fargaba idan har an amince da samar da tsarin da zai bayar da damar dawo da waɗanda suka tuba a cikin al'umma.
In ana magana tsakanin 'yan ƙasa duka, ana iya a kawo ƙarshen abin. 'Yan abubuwan da za a sa musu su dawo ma'amala cikin ƙasa su aje bindigogi, za a rage abubuwan da ake sawa a yi ta yaƙe-yaƙe, tunda sozawan da suke kashe 'yan ƙasa ne, su ma kuma sozawan da suke kashe su hallo 'yan ƙasa ne suke kashe.
A can baya dai wasu daga cikin sojojin da suka kwaci mulki a waɗannan ƙasashe uku sun riƙa yin kakkausar suka ga 'yan siyasa waɗanda suke zargi da shiga tattaunawa da 'yan bindigar, amma ba tare da an cimma samun wani kyakkyawan sakamako ba. Azima Bashir Aminu, Lagos, RFI Hausa.
An gaishe da Azima Bashir Aminu. Masu ikirarin jihadi sun danna wa gwamman motoci da suka hada da tankuna na dakon mai da ƙananan da manya na basa-basai wuta a birnin Bamako na ƙasar Mali. Wasu hotunan bidiyo da suka riƙa kewayawa a shafukan sada zumunta na nuna motoci da aka danna wutar a wani wuri mai tazarar kilomita 45 daga yammacin birnin na Bamako. Sai dai zuwa yanzu ba a bayyana adadin waɗanda suka mutu ko suka jikata a wannan hari ba. Wannan ba shine karo na farko da ƙungiyar ta JNIM mai alaƙa da ƙungiyar Alka'ida ke aikata irin wannan aika-aika ba. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Birtaniya ta ware dala miliyan 23,870 a matsayin tallafin agaji don taimakawa wajen rage tasirin cutar Ebola da ta ɓarke a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda tuni mutane fiye da 130 suka rasa rayukansu. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
Ma'aikatar harkokin wajen Birtaniya ce ta sanar da matakin ware makudan kuɗaɗen da gwamnatin ƙasar ta yi a yau Alhamis don taimakawa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo kan wannan sabon iftila'i na barkewar cutar Ebola da ya afkawa ƙasar. Tallafin agajin na Birtaniya zai taimaka wa Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da sauran hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa wajen sanya ido tare da kare jami'an kiwon lafiya da kuma daƙile yaɗuwar cutar. Hukumar Lafiya ta Birtaniya ta ce tana bibiyar hanyar da matafiyan da za su kai ziyara cikin ƙasar suka biyo, musamman ma daga ƙasashen Congo da Uganda. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya nuna matuƙar damuwa kan yadda cutar Ebola ɗin ke shafar ƙananan yara da mutane marasa ƙarfi. Ya zuwa jiya Laraba, mutane akalla 600 ne aka tabbatar sun harbu da Ebola, ciki har da ɓallarta a yankin kudancin Kivu yake ƙarƙashin ikon mayaƙan M23 a gabashin Congo, yayin da wasu 139 suka mutu sakamakon kamuwa da cutar wadda aka fara ganin nau'in ta karin farko, kuma har yanzu aka gaza samun maganin ta ko ma rigakafi.
To Allah ya ba mu maganinta.
A karan farko bakin haure tara 'yan yammacin Afirka da shugaba Donald Trump na Amurka ya kora sun sauka a Sierra Leone, ƙasar da ta kasance ta farko a cikin ƙasashen Afirka da suka karɓi bakuncin irin wayannan mutane. Sannan ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce cikin waɗanda suka sauka a filin saukar jiragen saman Freetown, babban birnin ƙasar, akwai mutum biyar na Ghana, daga Gini kuma wato an samu mutum ɗaya, sai Senegal da mutum ɗaya, sai kuma wani guda daga Nigeria. Sai dai dukkaninsu sun sauka a firgice saboda irin ɗaurin da suka sha a hannun ma'aikata. Wasu nagartattun majiyoyi 13 sun shaida wa kamfanin dillancin labaru na Reuters cewa an sako wani kwamandan rundunar sojin Sudan da aka kama a ƙarshen shekarar da ta gabata, Brigadier Janar Alfateh Abdullahi Idris, da aka fi sani da Abu Lulu, a fagen daga a Kordofan wato a watan Maris, sakamakon wani hoton bidiyonsa da aka yada yayin da yake aiwatar da hukuncin kisa akan wasu fararen hula a Sudan, hukuncin da ya fasa ta mutanen wato sassan duniya. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Juliana Lumumba, tsohuwar ministar al'adu da wato ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da ke takarar neman kujerar sakatare janar na ƙungiyar ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci OIF, ta bayyana fatan ganin an wato ɗinki baraka da kuma sake lale wa wannan ƙungiya. Juliana Lumumba, 'yar tsohon firayim minista kuma ɗan gwagwarmaya na da wato Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a lokacin tsohuwar Zayyar, Patrice Lumumba, za ta yi wato gogayya ne da wasu 'yan takara guda uku a wannan matsayi. Ga kaɗan daga cikin jawabanta.
Na tsayar da takarar ne domin da farko ƙalubale ne mai girma. Baya ga haka, idan aka duba tarihi na, kamar yadda ka faɗa, na bar ƙasata ina mai shekaru 5. Faransanci ban koyi harshen ba a Faransa ko Belgium, a Masar na koyi wannan yare. An fitar da mu daga ƙasar mu 'yan watanni kafin a halaka mahaifinmu. Yana sanar da za a kashe shi, ya kuma tuntuɓi wasu daga cikin shugabanni na lokacin da suka hada da Sekou Toure da Kwame Nkrumah da su taimaka masa da wani wuri da matarsa da 'ya'yansa za su iya rayuwa cikin kwanciyar hankali. A haka ne shugaban Masar Gamal Abdel Nasser na lokacin ya karɓe mu. Ina mai kira na ganin an sake lale da kuma kawo gyara ga ayyukan wannan ƙungiya ta Francophonie, kawo sassauci a fannoni da suka jibanci tafiyar da aiki a hukumance tsakanin al'ummomi, ƙasashe da dai sauransu. Ina mai kira na ganin ƙungiyar ta kasance kusa da jama'a tare da baiwa mutane damar faɗa a ji, ta kasance tana mai gudanar da ayyukanta ba tare da kaucewa bukatun masu tafiyar da ita ba, musamman bukatun jama'a, tare da shimfiɗa hanyoyin sauraron bukatun jama'a.
Fassarar jawaban Juliana. To, wannan labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Sabuwar hukumar kula da mashigin ruwan Hormuz da Iran ta kafa ta yi iƙirarin mallake iko da wasu yankunan gabar ruwa da suka shiga cikin iyakar haɗaɗɗiyar daular Larabawa, lamarin da ya fusata makwabciyar ƙasar ta Iran. Nur Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
Cikin sanarwar da ta fitar a shafinta na X, hukumar ta Iran ta wallafa taswirar da ke nuna cewa yankunan ruwan da suka yi iyaka da tashoshin jiragen ruwa na garuruwan Fujairah da kuma Al Quwain na haɗaɗɗiyar daular Larabawa suna ƙarƙashin ikon ƙasar ta Iran. Sanarwar ta ƙara da nanata cewar duk wasu jirage da ke buƙatar bin cikin waɗannan yankuna domin ratsa Hormuz ya zama dole su nemi izinin dakarun Iran su kuma yi aiki da umarninsu. Tuni dai mahukuntan haɗaɗɗiyar daular Larabawan suka yi tur da wannan mataki, musamman la'akari da rawar da tashar jiragen ruwan Fujairah ke takawa ta fuskar amfani da ita wajen aikewa da mai ta bututun da aka shimfiɗa ba tare da an buƙaci ratsa mashigin ruwan Hormuz ba. A cewar haɗaɗɗiyar daular Larabawa, Iran na ƙoƙarin naɗe tabarmar kunyar kayan soji da ta sha a hannun Amurka ne da hauka, sai dai duk wani ƙoƙari na ƙwace iko da mashigin ruwan Hormuz ko kuma mamaye wani yankinta mafarki ne da ba zai tabbata ba.
A jiya Laraba masu gabatar da kara na gwamnatin Amurka suka bayyana tuhume-tuhumen laifuka da ake yi wa tsohon shugaban Cuba Raul Castro game da kakkaɓo jiragen wato saman farar hula a shekarar 1996 waɗanda 'yan Cuba masu neman mafaka da ke zaune a Miami ke tukawa. Wannan mataki ya zo ne a daidai lokacin da shugaban Donald Trump ke ƙara matsa lamba ga gwamnatin ƙasar mai bin aƙidar gurguzu. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Takardar tuhumar ta zargi Castro da bada umarnin kakkaɓo ƙananan jiragen sama guda biyu da ƙungiyar masu neman mafaka ta Brothers to the Rescue ke amfani da su.
Tuhume-tuhumen waɗanda babban mai taimakawa alkali yanke hukunci ya shigar da su a asirce a watan Afrilu sun haɗa da kisan kai da kuma lalata jirgin sama. A yayin wani bikin karrama waɗanda suka mutu a Miami wanda ya zo daidai da ranar samun 'yancin kan Cuba, mukaddashin babban lauyan gwamnati Todd Blanche ya ce iyalai na 'yan ƙasar Amurka huɗu da aka kashe sun kwashe kusan shekaru 30 suna jiran a yi musu adalci.